Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ya rubuta maƙala a jaridar nan ta Washington Post, wanda ya ce a dawo da ƙasar kan muƙaminta. Masu sauraron mu, kafin jin cikakken ko taƙaitaccen labarin, ku yi mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa a tashar nan ta Algaita Mix TV. Da zarar mun ɗora, insha Allahu Rabbi, zai zuwa gare ku. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, Malam Muhammad Bazoum, ya yi kira ga shugabannin ƙasashen duniya da su taimaka su dawo da ƙasar kan daidai. A yayin da yake rubuta maƙalar wa jaridar birnin Washington Post, inda ya bayyana kansa a matsayin wanda aka yi garkuwa da shi. Malam Muhammad Bazoum ya bayyana hakan wani abu ne wanda bai dace da ƙasar ba. A baya dai an san ƙasar Nijar tana cikin mawuyacin hali, wanda ya bayyana aniyarsa ta samar da 'yan ƙasar jin daɗi yadda ya kamata, duba da irin wahalhalun da suka fuskanta a baya. Wanda ya jagoranci juyin mulkin ƙasar Nijar ɗin, tuni dai ya kirawo jakadunsu na ƙasashen Amurka da Faransa da Najeriya da ma ƙasar Togo, wanda ya bayyana dawowarsu gida a matsayin wani abu na gyara. Masu sauraron mu, taƙaitaccen labarin kenan daga Algaita Mix TV. Wassalamu alaikum.